Ƙasar Iran a yanzu yanzu ta yi watsi da dukkanin buƙatun Amurka akan shirin miƙa uranium ɗinta wanda ta kasance ta mallaka tsawon watanni, a wani yunƙuri da ƙasar Amurka ta ayyana cewa za ta jinkirta mata dawo takunkumi har zuwa ƙarin watanni 3 a nan gaba. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya yi watsi da muradan daga ƙasar Amurka, inda ya bayyana cewa ƙasar Iran ba za ta taɓa amincewa da wannan ƙuduri na rashin adalci wanda ƙasar Amurka ta buƙata akan cewa ƙasar Iran ta miƙa uranium ɗinta wanda ta tanada domin sauƙaƙa mata dawo wannan takunkumi na tsawon watanni 3. Ƙasar Iran ta yi watsi da muradin na ƙasar Amurka kuwa, duk da yunkurin da ake dawowa da mummunan takunkumin na Majalisar Ɗinkin Duniya akan ƙasar ta Iran. Hukumar tattara makaman nukiliya IAEA ta bayyana cewa matakin da ƙasar Iran ta hau kai zuwa yanzu, ta adana abin da kai kilogiram 440.9 na makamashin sarrafa makaman nukiliya na uranium, wanda adadin abin da ake buƙata ya kai kaso 60, wanda ƙungiyar tabbatar da cewa yanzu haka ƙasar Iran za ta iya haɗa wannan makami idan ta buƙata. Kuma ƙungiyar ta bayyana cewa adadin da ƙasar Iran ke ƙara samarwa zuwa yanzu ya ƙaru da kashi 32, duk da kasancewa ƙasar ta ba da damar duba wuraren da take ajiyar kayayyakinta, amma sai dai ya kasance babu makamashin a cikin wuraren da ƙasar ta ba da damar ajiye a nazarta. Ƙasashen Tarayyar Turai sun tabbatar da cewa ba su ga wani gagarumin ci gaba wanda zai sa su dakatar da yunkurin da suke na sanya wa ƙasar ta Iran takunkumi ba. A yayin wata tattaunawa da shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian ya yi da 'yan jarida a babban birnin New York na ƙasar Amurka kafin ya dawo gida daga taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80, ya bayyana wa 'yan jarida cewa ƙasar Amurka ta buƙaci ƙasar ta Iran ta dawo mata da uranium da ta sarrafa a cikin ƙasarta domin shirin makamashin nukiliya. Ita kuma ƙasar ta Amurka ta yi alkawarin ƙara wa ƙasar Iran ƙarin watanni 3 kafin dawowar takunkumin karya tattalin arziki na Majalisar Ɗinkin ta Duniya. Masoud Pezeshkian ya ƙara da cewa Amurka na buƙatar mu miƙa mata uranium ɗinmu domin ta bamu sauƙin watanni 3 a kan takunkumi. Wannan tsantsan tsagwaron rashin adalci ne wanda Tehran ba za ta amince da shi ba. Shugaban na Iran ya bayyana cewa ƙasar Faransa ma ta yi mana irin wannan tayin na mu miƙa mata makamashin uranium ɗinmu, ita kuma za ta samu mana agaji na ƙarin ragin wata, wata guda kafin dawowar takunkumi. Masoud Pezeshkian ya bayyana cewa me yasa za mu sanya kanmu a cikin tarko wanda zai zama igiya a wuyanmu domin sabunta shi a cikin kowane wata. Masoud Pezeshkian ya yi tambaya me yasa ƙasar Amurka take ci gaba da matsawa Tarayyar Turai akan cewa kada sassauta wa ƙasar Iran a cikin tattaunawar da suke yi da ita. Masoud Pezeshkian a ƙarshe ya bayyana cewa ƙasar Iran ba ta da burin mallakar makamin nukiliya, amma ya bayyana cewa ƙasashen Tarayyar Turai, Isra'ila da Amurka na yunkurin ganin sun matsa wa ƙasar Iran lamba akan takalata da batun wannan shiri na mallakar makamin ƙare dangi. A ɓangare guda kuma, ƙasar ta Iran ta janye jakadunta daga ƙasar Birtaniya, Faransa da kuma Germany, kasancewa su ne ƙasashen da suka yi ruwa da tsaki gurin kunna wannan tsari na snapback mechanism, ma'ana takunkumin tattalin arziki na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda zai fara nan da awanni kaɗan masu zuwa a daren yau.